Kallon wasu ƙasashen Afirka da sojojin ƙasar suka karɓe ƙasar daga hannun 'yan siyasa, saboda yadda 'yan siyasa ke ha'intar ƙasar, suna saida ta ga maƙiya. Ka duba maƙwabtanmu Nijar. Yau ka ji an ce shugaban ƙasar Nijar Tchiani yake ko Abdurrahman Tchiani ya rage kuɗin siminti. Yau ka ji an ce ya rage kuɗin abinci. Gobe ka ji an ce ya rage kuɗin mai. Mu kuma a Najeriya, yau ka ji an ƙara kuɗin mai, gobe an ƙara kuɗin abinci, jibi an ƙara muku haraji. Ba haka muke ciki ba? Waɗancan sojojin da suka ƙwace ƙasashensu, wallahi sun fi tausayawa al'ummarsu, kuma al'ummar na ƙaunarsu, kuma al'ummar tana son su. Babu wanda yake son zalunci, babu wanda yake son matsi, babu wanda yake son ha'inci. Wallahi lazim ina faɗin wannan, kuma ku ji daga gare ni, ina maimaitawa: wallahi 'yan siyasa mafiya yawan su maha'inta ne. Mafiya yawan 'yan siyasa maha'inta ne. Mu siyasar ma ba iya ba. Asali siyasa shine a kawo gwamnati kusa da mutane, a taimaka wa mutane, a ji kukansu, a saurare su, a biya musu buƙata. Mu kuma a Najeriya, siyasa ta zo babu tsaro, siyasa ta zo babu zaman lafiya, siyasa ta zo babu abinci, siyasa ta zo babu mutunci. Haka dai muke tafiya kamar ƙasar za ta kife. Wannan shine halin da muke ciki. Ko da ana so ko ba a so, wannan gaskiya ba mai iya canja ta, ita ce gaskiya.
Subscribe to my channel.